Domin yau in ka zo ka taɓa gwamna a social media, ko ka taɓa shi a rediyo, ko ka taɓa shi a wani nau'i, za ka gan mu da ruwan hujja ba tare da cin mutunci ba. Mun kawo maka hujja, mun wayar da kai, wataƙila in kai ne baka fahimta ba. Mun bankaɗo ayyukan gwamna. Yaushe rabon da ka ji an ce gwamna baya aiki? Ai ka manta. Su waye suke tallata aikin? Mu muke zaƙulo shi mu fito da shi. Ai yanzu mu mun zama busy, ko wata rigima ko wani abu ma, mu ba ruwanmu da ɗan adawa ma da zamu shiga wata rigima sa, domin me? Mai abun faɗa baya faɗa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na farko dai muna godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddara gwamnanmu aka zaɓe shi a matsayin gwarzo, jarumi, jajirtacce, wanda ya fi kowane gwamna a Najeriya tallafawa da tausayawa da agazawa 'yan fansho wanda suka gama aiki suke karɓar fansho da kuma gratuity ɗinsu da ba a basu ba a shekara 8 da ta gabata. Sai zuwan mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ɗauki wannan fansho ya dinga ba su kuɗaɗensu na gratuity, kuma fansho aka daina yanke musu, ana ba su a kan kari. Wannan abin na tuna nakan jinsa cewa ya mun daɗi, nakan alfahari da kasancewa ta a cikin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Tabbas ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa da suka yi tattaki daga Abuja suka zo Kano suka ba wa gwamna wannan award ɗin, tabbas ya cancanta, kuma in Allah da gwamna zai ci gaba da biyan 'yan fansho. Na tabbata har ya gama shekara huɗunsa ya ƙara yin wata huɗu, ba za a samu wani gwamna da zai ƙafa da ƙafa a Najeriya ya iya kamo shi a tausayi da agaza da tallafa 'yan fansho.
Wai ana ganin kamar abin an yi gaggawa, a bari a ga kamun ludayi, a gama biyan gaba ɗaya 'yan fanshin, in ya so sai a zo a yi irin wannan yabo na ganin cewar ya cancanta a yaba masa.
To me maganar gaggawa a ciki? So kake mi shekara 8 irin wanda suka yi ba mu bayar ba shine zai zama kenan an yi sauri? Shekara 8 fa. Kullum abin da muke faɗa, abin da ya fi ɓata wa gwamna rai, a ce yau mutum ya yi aiki sama da shekaru 30, ya yi ritaya, ƙarfinsa da komai ya ƙare a bautawa gwamnati ko a bauta al'umma, ya yi aiki, ɗan abin da yake tarawa na gratuity ɗinsa yake sa rai idan ya gama aiki zai sai gida idan bai da gida, ko zai aurar da 'ya'yansa a lokacin sun isa aure, ko kuma haya ne zai iya biya, ko kuma ya gama aiki zai je ya yi jari, ya kama wata sana'ar tun da ya gama aiki. Amma saboda rashin imani, saboda zalunci na gwamnatin da ta tafi, a ce a shekara 8 ɗin nan wasu da yawa a hukumar fansho ɗin a baya sai dai a ce in kuɗinka miliyan 1.5 ne, a ce kawo 500,000 za a baka kuɗinka. Wani an karɓi 500,000 ɗin, babu kuɗin nasa, ba kuɗin da ya karɓo, aurar da 'yarsa zai yi a lokacin, an ɗaga an kuma ɗaga, ya je ya ranto kuɗi don ya bar a bashi kuɗin a dunƙule ya zo ya aurar da 'yarsa. Dalilin wannan ya sa ba a bashi ba, ba kuɗin nasa, ba kuɗin da ya ranto, aure ya lalace, ya haɗi zuciya, aka ce ya rasa rayuwarsa. Akwai abin da ya kai wannan takaici? Amma gwamna ya zo a cikin shekara ɗaya da kake magana ya ware biliyan 11, aka biya mutane sama da 10,000, aka ba su wannan kuɗin. Wani irin sauri kuma za a ci? Ai shi ne ma abin a yaba mutum, shekara 8 an kasa, shekara ɗaya ya zo ya abin da ba su ba. Ai abin a yaba masa ne, ai ba abin sauri ba ne.
Yanzu fa aka fara tafiyar, kada kuma nan gaba ta sauya zani.
Ai yanzu aka fara tafiyar, shi isa ake cewa juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Larabar gwamna Abba Kabir Yusuf, juma'arsa za ta yi kyau domin larabarsa ta yi kyau. A shekara ɗaya ya iya biyan 'yan fansho kusan 10,000, ina kuma ga ya shekara 4, ko kuma an sahale ya tafi ya shekara 8. Ai magana ake, watakila jira ake ma a ji wani ɗan fansho da ya ritaya da za a bashi gratuitinsa yana ajiye, ba ma sai ya nema ba, sai dai gwamna ya dinga tambaya akwai wanda kwa suka yi ritaya domin a basu gratuity. Ba magana ce ta ana bin bashi ma, kana gamawa za a ɗau kuɗinka a baka. Shine imani, shine tausayawa, shine jin ƙan al'umma. Da wannan biliyan 11n ɗaukan ta ya je saka ko gada zai ko wani abu don mutane su gani ko aiki na riya. A'a, ita Kwankwasiya kafin ta kai ga yin gada sai an taimaki ilimi, Sai an taimaki lafiya, sai an taimaki irin waɗannan 'yan fansho ɗin wanda za su je su gina rayuwarsu, mai cutar hawan jini ya warke, mai cutar rabin faɗuwar rabin jiki ya warke, wanda bai da aure wa 'ya'yansa aure, ya sai gida, ya kama sana'a. Sai an yi wannan, sai a zo a fara maganar gada. Domin ko Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kafin ya gadoji sai da ya shekara 2 ya saita ilimi, aka saita firamare, aka saita sakandare, aka saita higher institution, aka kwashi ɗalibai aka kai su ƙasashen waje, sai aka ce to a zo a yi gadoji. Mu ba wai gada ce a gabanmu ba, tana ciki, amma ya za a yi mutum ya samu sauƙin rayuwa, ilimi, a lafiya, a ruwan sha, a komai da komai. Sannan kuma sai a zo a ƙayata gari, domin ka ƙayata gari mutane ba sa cikin hayyacinsu, ta ya za su je su hau gada?
Irin ku waɗanda ake ganin an ba muƙami irin na SSR, ana ganin cewar kamar yanayin yadda kuke gudanar da abubuwan kamar kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu a wannan gwamnati, wataƙila shi yasa ake ganin kamar cewar gwamnati tana tafiya da tuntuɓe. Ina gaskiyar wannan lamari?
Wataƙila kai kake ganin haka, amma gwamna ya yaba wa SSR da SR, kwamishinoni sun yaba. Kwanan nan ma, ko ce kwana 2 ko 3, sakataren gwamnatin jihar Kano ya kira mu ya yaba mana irin aikin da muke, sannan ya ƙara mana ƙaimi. Domin yau in ka zo ka taɓa gwamna a social media, ko ka taɓa shi a rediyo, ko ka taɓa shi a wani nau'i, za ka gan mu da ruwan hujja ba tare da cin mutunci ba. Mun kawo maka hujja, mun wayar da kai, wataƙila in kai ne baka fahimta ba, mun bankaɗo ayyukan gwamna. Yaushe rabon da ka ji an ce gwamna baya aiki? Ai ka manta. Su waye suke tallata aikin? Mu muke zaƙulo shi mu fito da shi. Ai yanzu mu mun zama busy, ko wata rigima ko wani abu ma, mu ba ruwanmu da ɗan adawa ma da za mu shiga wata rigima sa, domin me abun faɗa baya faɗa. Kullum mu mu ɗauko aikin da gwamna ya ba mu, shi sa muke gode masa da ya ba mu aiki, ma'ana ya ba mu muƙami, ya ce mu ɗauko rahoto, sai kuma aka yi abubuwan da za mu ɗauko mu nuna mutanen. Da baya aiki sai mu koma gefe, sai mu zama rigima za mu yi kawai. Amma yanzu ba mu da lokacin adawa ko a lokacin rigima. In sun yi ma ba ganin su muke ba. Mu dai abin da muka fi buƙata, a ina gwamna ya makaranta, ina ne aka gyara musu ruwan sha, 'yan fansho nawa aka taimaka, ɗalibai nawa aka fitar ƙasar waje, marasa lafiya nawa ne rai a hannun Allah gwamna ya taimaka aka ceto rayuwarsu. Wa'annan su ne abubuwan. Gwamna ya ebi ma'aikata aiki da yawa. Mun manta ni'imar da Ubangiji ya mana. Shin mun manta da a lokacin Ganduje garin nan gaba ɗaya a cikin duhu muke da daddare? Shin mun manta da cewa da kuɗin makaranta ɗan firamare da sakandare sai ya biya, duk da an ce kyauta ne a lokacin? Mun manta babu ajujuwa?
Yanzu ma ai An ce duk waɗannan hasken da ake gani lokacin ana tsaka da shari'a ne, yanzu duk akwai inda yake duhun, an koma gidan jiya.
Ai yanzu ne ma ake ganin haske fiye da lokacin shari'a, domin kul gaba ɗaya yanzu converting ɗin fitilu ake wanda ake amfani da diesel saboda yanayi na rayuwa, ana mai da su sola. Duk inda kai a garin nan yanzu ya zama birni kamar London, ko Turawa suka zo za su ji daɗin mu'amala da jihar Kano. Nan gaba yawon buɗe ido ma iya ɓangaren tourism ya isa ya kawo wa jihar Kano wani kaso mai yawa na budget ɗin da za ta dinga yi, yanda gwamna ya ɗau aniyar gyara jihar Kano. Kar ka katse ni, ina tunawa al'umma abubuwan da suka manta a baya. Wataƙila fa mun manta da ni'imar da Ubangiji ya mana da ya ba mu Abba Kabir Yusuf. Da fa makarantar gaba da sakandare biyan kuɗi ake yi. Lokacin da aka zo ana biyan kuɗi, gwamnatin tarayya ta janye tallafi ya ninka har sau huɗu. Gwamna shi kuma bai ƙara ba a matakin jihar Kano, wasu jihohin sun ƙara, shi sai ya ce to a ba da rabi. Mai biyan 30,000, 15,000 zai biya. Idan da ba jam'iyyar NNPP ba ce, idan da ba don gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ne, ina mai tabbatar ma 30,000 da ake biya a makarantunmu na gaba da sakandare mallakin jihar Kano, da su ne suka wuce, magana ake ta 90,000 ko 150,000.
Yanzu ma ana ganin ungulu ta koma gidanta na tsamiya, ma'ana wannan shekara ana ganin cewar gwamna ba zai iya biyan ci gaba da wato biyan 50% na ɗalibai ba a jihar Kano.
An ce maka? Ai ba a gaya maka ba. Ka manta a baya a dalilin gwamna ya yi saving ɗin rayuwar al'umma mutum nawa ne a BUK ba za su iya biya ba, su ba ma rabi aka ce ba, gwamnati gaba ɗaya ta biya musu wannan kuɗin. Da yawa mun manta da wannan abubuwan. Mun manta da albashi baka da tabbacin nawa za a baka, hakkinka ne, amma aka ga dama ana so wane zai yi arziki ya zama biloniya, Sai a ce a albashin da ake fitarwa jihar Kano, kowa a cire mai 10,000 10,000, wani 20 dubu kaza, sai a kaɗa su can kuɗin. To amma yanzu kowa hakkinsa ake bashi. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce.
Ina alaƙar ku da hukumomi da kuke zuwa kuna ɗauko abubuwan da za ku tallata wa duniya dangane da ayyukan shi Abba Kabir Yusuf?
Alhamdulillah, muna jin daɗi. Dukkan wani SSR da SR yana jin daɗin zama da kwamishinansa, MD ne ko ES ne ko wata hukuma dai, kowa yana jin daɗin zama domin an fahimci juna kuma ana ba da haɗin kai. Mu dama da gwamna ya tura mu, gwamna bai tura mu mu yi rigima da wani ba, gwamna bai tura mu mu tallata wane ba. Abin da gwamna ya tura mu, mu je mu ga wannan ma'aikatar, menene abin da gwamnati take na alkhairi, mu yi rahoton, mu gaya wa duniya ga abin da ake. Shi ma wanda yake a wannan ma'aikatar, ka ɗaga darajarsa, ka ɗaga darajar gwamna. Shine aikin da muke kuma muna yi. Idan ma da inda rashin fahimta take ko wani saɓani, ni a matsayina na ciyaman da wanda muke jagoranci, mukan zuwa mu daidaita, a shiga tsakani don a tabbatar cewa an tafi yadda ya kamata. Ai mu shugabancin mu, alhamdulillah, sai godiya.
Daga ƙarshe, wani saƙo kake da shi?
Saƙon da nake da shi a ƙarshe shine ina kira ga SSR da SR, yanda muke ƙoƙari mu ninka, mu ƙara ɗaga darajar gwamna shine ɗaga darajar mu. Idan muka yi bacci, gwamnati ta yi bacci. Gwamna ya ba mu amana, ya zaɓo mu a cikin mutane dubunnai, ya ƙirƙiro wannan muƙamin na SSR da SR, aka ɗauko mu aka ba mu. Mu gode wa Allah, mu gode masa, sannan mu yi aikin mu tuƙuru yadda ya kamata. Kuma akwai maganar da na faɗa a baya, na taɓa hira a nan, insha Allahu za mu fito da tsari wanda za mu dinga ba da award wanda ya fi ƙoƙari. Za mu dinga ware duk wata 3 wanda ya fi ƙoƙari na ɗaya, na biyu, na uku, za a ɗauki kyauta a bashi. Sannan kuma don a samu ƙwarin gwiwa wasu su ma nan gaba wani watan a samu wasu su ma su samu nasara na irin wannan. Insha Allahu gwamnatin jihar Kano za ta kyautata wa dukkan wani ɗan jihar Kano, ba iya mai muƙami ba.